Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah wa akhrijna min dhulumati al-jahli wal wahm ila anwari al-ma'rifati wal ilmi ya alim ya hakim. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha ta Markazin Tarbiyya al-Islami, ina yi mana fatan alkhairi tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, insha Allah, yadda bayani ya gabata, a dukkanin ranar Talata inda muke fata muke sa rai kuma insha Allah muna neman taimakon Allah, shiri mai suna Aiki da Hankali zai dinga zuwar muku daga wannan tasha mai albarka. Wannan shiri insha Allah zai nusar da masu sauraro yadda mutum zai yi amfani da hankalinsa ta yadda zai tsira a duniya da lahira. Wato hankali wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam da shi, ya girmama shi da shi, ya kuma fifita shi akan ababen halittarsa masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam wannan baiwa ta karramawa da fifitawa ta hanyar bashi hankali. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin suratul Isra aya ta 70, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana baiwa da yi wa ɗan adam. A cikin baiwar da ya masa da fifikon da ya bashi akan ababen halittarsa masu yawa shine hankali. Ibn Jarir at-Tabari, Allah ya masa rahama, yake cewa wato fifikon ya kasance ne da hankali. Ma'ana da hankali Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam akan ababen halittarsa masu yawa. Ibn Jarir, Allah ya masa rahama, yake cewa wanda shi ne madogarar taklifi. Wato shi hankali da shi shari'a take dogara sannan ta kallafa wa mutum shari'arta, ma'ana sannan ta kallafa mutum bin shari'a. Domin idan mutum ba shi da hankali, babu alƙalami a kan shi, dukkanin laifukan da yi ba za a rubuta mishi laifi ba. Haka ma idan mutum bai kai lokacin da ya mallaki hankalinsa ba, shari'a ba ta hau kansa ba. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam ne da wannan babbar baiwa ta hankali. Don haka aka haramta duk wani abu da zai ɓata hankali, duk wani abu da zai zama sanadiyyar ya gusar da hankali ko ya ɓata hankali a shari'ar mu haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, kullu muskirin haram. Dukkanin wani abin da yake sa maye, maye kuma yana kautar da hankali, yana gusar da hankali. Dukkanin abin da yake bugarwa haramun ne. Don haka hankali abu ne muhimmi ga ɗan adam. Aiki da shi kuma shine sanadiyyar tsiran ɗan adam a duniya da lahira. Da haka Alƙur'ani ya kira mutum izuwa ga yayi tunani, yayi amfani da hankalinsa domin ya nemi gaskiya a ayoyi daban-daban daban-daban har aya 750. Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran ɗan adam ya yi tintintini, ya amfani da hankalinsa wajen neman gaskiya. Da haka wannan shiri insha Allah an ƙirƙire shi ne Saboda ya nusar da mutane game da aiki da hankali. Wato mutum ya nemi gaskiya da hankalin shi, sannan ya tabbatar da alkhairin da yake ciki ta ko'ina a cikin rayuwarsa, alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala, ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, ya tabbatar da su. Sannan bayan wannan kuma ya dinga awo da hankalinsa, yana tunani akan ni'imar da yake ciki ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma tafiya da hankalinsa, yana yawo da shi, yana lura, yana tintintini, ya hango mecece lahira. Saboda duk lokacin da mutum ya haƙiƙance yana cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, to har idan dai hankalinsa zai yi masa amfani, zai dinga hango mecece lahira. Na farko zai dinga hango duk ni'imar da mutum yake ciki a duniya, idan yana hango mecece ni'imar lahira, to zai san cewa lahira ita ce gaskiya. Haka kuma duk kuncin da mutum yake ciki a cikin rayuwarsa ta duniya, in dai yana hango menene abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa waɗanda ba su bi shi ba, to nan da nan hankalinsa zai dinga dawowa, ya zama cewar yana sara yana kallon bakin gatari. ‘Yan uwa masu sauraro, da fatan za ku kasance da wannan tasha a koda yaushe. Ku yi subscribing saboda dukkanin lokacin da shiri ya zo, ma'ana lokacin da aka gabatar da shiri, ya dinga zuwar muku, wato ku danna alamar ƙararrawa. Kuma da fatan za a sanar da 'yan uwa saboda mu amfana. Mafi tsadar abin da yanzu muka rasa shine hankali. Yana ɗaya daga cikin mu'amalar da muke a junanmu wacce take ɓata tsakaninmu, take sa mana ƙiyayya, take sa mana rashin fahimtar juna, take sa mana zaluntar juna, take sa mana son kai. Yana da alaƙa da rashin aiki da hankalin da muke yi. Da haka ‘yan uwa, ina yi muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ikon mu bi shi. Insha Allah ku kasance da wannan tasha sai shiri na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.